Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau bidiyon mu akan wannan hukuma ne, wato Civil Defense, Fire, Immigration and Prison Service Board, wanda ga sunan nan CDFIPB, wanda sanin mutane ne cewar kwanakin baya an yi applying, wanda aka yi applying na Civil Defense da Fire Service da Immigration da kuma Prison Service, wanda duk sun sassaki list ɗin waɗanda aka saki a baya, kamar su Immigration yanzu ma haka suna training, sai Prison Service su ma an gama ɗiban su, har supplementary an saki, sai Fire Service shi ma tun kwanaki sun gama ɗiban su, sai kuma wannan, sai Civil Defense, wanda shine har yanzu ba su saki list ba bayan an gama, bayan sun yi exam. To shine yanzu suka saki list ɗin, wanda yanzu haka mutane suna dubawa, sannan kuma wasu suna tura musu invitation letter, wanda kamar yadda kuke gani dai gashi nan a ƙasa sun rubuta "invitation letter document". So wannan hukuma tana turawa waɗanda suka yi applying na Civil Defense tun 2019 da aka yi applying, suna tura musu invitation letter. Sannan kuma idan mutum bai ga invitation letter ɗin nasa ba, so akwai link da za mu ajiye muku, wanda shine wannan link ɗin. Mutum zai shiga ya duba invitation letter ɗinsa, wato ya sa namba ɗinsa da phone number ɗinsa da registration number ɗinsa. In ya samu zai gani, in kuma bai samu ba za su ba shi haƙuri. So da zarar mun ajiye muku link ɗin, mutum ya taɓa link ɗin, za mu ajiye shi a description ko kuma comment, ko kuma mu ajiye shi gaba ɗaya a description da kuma comment, wanda duk sanda mutum ya shigo kawai zai taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan, zai yi clicking a cikin wannan "check application by applicant number" ɗin nan. So da mutum ya taɓa shi kamar haka, zai kawo shi nan gurin, shine inda mutum zai rubuta number ɗinsa da kuma application code ɗinsa da kuma number wayarsa. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ga format ɗin nan inda mutum zai rubuta NSCDC, sai wannan dash ɗin, sai 2019, sai mutum ya sa lambarsa. So da zarar ka sa, sai ka sa phone number ɗinka a shi wannan na ƙasan, kawai sai ka taɓa login. So idan kana cikin waɗanda suka samu, za su ma congratulations, sannan za su tura ma da invitation letter da za ka yi printing wacce za ka je da ita. So idan kuma baka samu ba, za su gaya ma, za su baka haƙuri. So wannan dai shine yadda ake dubawa. So ita letter ɗin, bari mu nuna muku ita. Kun ganta kamar yadda take. In suka turo ma letter ɗin, wannan ita ce sample ta letter ɗin. Mutum zai ga abubuwan da zai je da su, inda suka ce suna buƙatar mutane 8 ga wata na February, wato watan da zai kama 8 ga wata. Suna buƙatar duk wanda ya samu nasara a wannan aiki, a wannan list da suka saki na mutum 5,000, so zai je can headquarter ɗinsu domin kammala cike-cike da sauran documentation. So wannan shine bidiyo da muka ce za mu sanar da mutane, saboda mutane su samu su dudduba kafin lokacin. Idan Allah ya sa mutum da rabansa ya samu, sai ya je ya ci gaba da shirye-shirye. So bidiyon namu a nan zai tsaya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sa mun ƙara samun wani update, insha Allah za mu sanar da ku. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing kuma ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan a mana liking, liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane saboda su ma su gani, a samu waɗanda Allah ya da rabansu na samun shi wannan aiki na Civil Defense su samu su je su documentation ɗinsu. Wanda kuma bai samu ba sai ya ci gaba da nema. Allah ya ba da sa'a. Mun gode.